Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Baba ya min magana, na yi ƙasa da kaina na ce, "Baba, ban samu ba, amma ka bani duk wanda ka ga ya dace." Ya saurin cewa, "A'a, ai na gama yi miki wannan shishigin tunda kullum bijire min kike. Ke kawai wanda kika zaɓa da kanki nike so, amma na gaya miki banda Abdullahi." Ban ce komai ba har ya ƙare ya sallame ni, to me zan ce banda kowa ɗin ai. Ba a yi sati 2 ba sai aka aiko kira na da la'asar. Na fito zaune na iska wani tsaye, ni da shi muka yi wa juna kallon baƙunta, sannan dai muka gaisa. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya ci gaba da gabatar da kansa ya ce, "Ni sunana Mustapha, ni ɗan cikin unguwar nan ne kuma ɗan abokin alhajinki Alhaji Kiyasu shine da kansa ya turo ni na ganki mu sasanta. To gaskiya ni kin yi min, sai dai ni ba mazauni ba ne, shi yasa ba zan iya shaida wani abu naki ba. Yaya mai kika gani, kin amince da ni na zama abokin rayuwarki?" Ne sauri na ce, "Ina amince, gobe ka turo a yi maganar auren." Ya kalle ni da gaggawa, kila yana mamakin yadda na yi saurin amsawa. Sai na ga kamar da biyu kika yi saurin amsawa ba da zuciya ɗaya ba. Na girgiza kai ina murmushi, da zuciya ɗaya ce na amsa. Ka faɗa wa baban naka na ce na amince, ko gobe ne idan kuka shirya sai a ɗaura auren. Kallon mamaki ya yi ta min har muka rabu. Ya kawo ihsani ya bani, na karɓa na godiya. Baba ya neme ni bayan kwana 2. Na amince masa. Ba ɗau wani lokaci ba, wata 2 aka sa auren. Sai lokacin Mustapha hankalinsa ya kwanta, ƙila yana tunanin lumbu-lumbu ne kawai nake yi. Mustapha na ta yin iya bakin ƙoƙarinsa a kaina da hidima mai yawa. Duk abin da ya kawo karɓa nake na gode, bana jin komai a raina dangane da shi. Na dai fi mai da hankali akan shi ne wanda zai zama mijina, sai nake mishi kallon ƙima. Yanayinsa ɗan gajere baƙi mai yawan fara'a da yawan tara suma a kai. Sai dai tsaf yake, mai tsafta ne. Baya da makusa wurin tsafta, ya kuma bani kima, yana ƙoƙarin girmama duk wanda ya shafe ni. Lokacin biki ya karatu, ina ta faɗi tashi da hidindimu da inna amarya. Da inna amarya muka shiga kasuwa siyayya, kamar daga sama sai ga Abdullahi. Na dube shi a sanye cikin faɗuwar gaba, ya ƙura min idanu yana ta kallo har sai da na gaida shi. Ya ce, "Za ki gaida ni da bakin ki Mariya? Bayan kin ƙi ni, idan wani ya gaya min zaki min haka zan yi mamaki kuma zan ƙaryata." Kada ka yi mamaki, haƙuri za ka yi, ka ɗau haka nan Allah ya ƙaddara mana. Mun so juna, mun kwaɗaita ga juna, amma Allah bai ƙaddari za mu rayu tare ba. Haka salon rayuwar ya gada, nasara da rashinta, ban taɓa ƙin ka ba, asali ma kai ne abin da zuciyata take kwaɗayi. Yanzu haka ina kan hidimar bikina ne tare da angona Mustapha. Na ciro katin biki guda ɗaya na bashi, ya amsa yana duba, ni kuma na yi ƙoƙari na ɓacewa ganinsa. Zuciyata ta raunana, so da shaiɗan za su yi tasiri ne, sauri na nemi tsari daga sharrin shaiɗan na ce, "Abdullahi." Ya sauri idan shi da wani irin kallo, ƙauna ce haɗin Allah mai nauyi. Sai suka danno ƙwalla za su zuba. A sanye ya ce, "Allah ya bada sa'a ya sanya alkhairi." "Amin amin, na gode." Ne sauri na ɗauki kayana na isa wurin inna amarya da ke can tana ciniki, bata san mai yake faruwa ba. Na ƙina waiwaya saboda bana son sanin a wani hali yake har muka gama siyayya mu muka tafi. Gwargwado baba ya yi min kyakkyawar hidima irin wacce aka yi wa Rabi zamanin aurenta. ‘Yan uwa da dangi kowa ya ba da gudunmuwa iyakar tasa. Su masu Mustapha sun yi iya tasu. Yadda ya gaya min, shi ɗan gwangwani ne. Da yana tsince-tsince ne, daga baya suka haura zuwa Lagos, duk dai akan sana'ar. Cikin hikimar Allah ya sanya musu nasibi mai yawa a ciki. Sai gashi yanzu yana fitar da manyan motoci na kayan gwangwani, irin kayan da akan yar na ƙarafa. Wasu kuma su je su hau bololi su tsinto a musu, su kuma su haɗe su kai su manyan kamfanoni na sarrafa ƙarafa, su kuma su sarrafa, su samar da kayan amfani masu daraja. To da wannan ne yake cin abinci har ya samu rufin asiri mai yawa, ya yi gidansa kuma yana da abin hawa managarci. An yi auren mu lafiya lau, na tare a gidan ɗan ɗagwas a unguwar ɗan Laji, nan kusa da dutsen Goron Dutse ne. Wani abu da ya fi komai burge na auren shine da zan rayu kusa da kusa da ‘yar uwata Rabi, don gidanmu babu nisa, layi ɗaya ne tsakaninmu. Rayuwar da na yi da Mustapha rayuwa ce mai daɗi da kwanciyar hankali, domin na samu wani irin jin daɗi da ban taɓa zata ba. Yana matuƙar ƙoƙari a kaina ta kowace irin siga. Yana ƙoƙarin ya shafe Duk wani sartse da tunanin kowa a raina. Aiko rayuwa mai juyi, sai gashi ya tafi da wani kaso mai yawan gaske, wanda ni kaina nake mamaki, musamman yadda nake ɓata lokaci ne ta tunaninsa idan ya fita bai dawo ba. Ko kuma idan ya tafiya zuwa Lagos sai na shiga damuwa mai yawa, har sai ya dawo ne sannan hankalina zai kwanta. Babu mamaki kuma idan na tuna hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa an gina zuciya akan son wanda yake kyautata mata da ƙin wanda yake munana mata. To ni ma hakan ta kasance, dan na zama bani da wani tunani sai nashi. Kuma kullum burina na kyautata masa dan mu'amalata da shi ta yi kyau. Yana yaba min, yana jin daɗin hakan shi ma. Zumunci na da ‘yar uwata ya daɗa ƙarfi, don Mustapha dama ya bani, ko da baya nan ya bani dama idan ina marmarin ganin ‘yar uwata in yafa mayafi na zagaya magzanta. Haka shi ma Ibrahim ɗinta, kuma tsakaninsu da Mustapha da Ibrahim zumunci suke sosai da girmama juna. Gaba ɗaya hankali na a kwance yake, bani da wata damuwa illa fatan na faranta wa mai gidana. Idan ma da wata damuwa, to ta burin na ga namu bebin ne. Musamman da na ga ‘yar uwata ta san kato ta ‘yar jajir tabarkalla. Maka ɗaukanar duniya maka ɗora wa Rahama. Kusan kullum idan ta shirya ta sai ta ba almajirinta ya kawo man ita. Da ruwanta da madararta, sai wani lokaci take komawa, kayanta ma kusan rabawa muka yi. Muna wannan rayuwar ne mai daɗi sai wani babban canji ya samu daga gare ni. A farkon watannin aurenmu gaskiya rayuwa muke mai daɗi da wadata. Don komai Mustapha zai sayo bai siyan kaɗan. Idan zai sai komai wanda ya shafi kwali to katan ne. Musamman da yake yana zuwa Lagos, kusan ire-iren waɗannan kayayyakin sun fi sauƙin samu a can. Hatta kifi idan ya tashi tahowa katan yake aje min, har kaji ma. Zan ƙuƙƙulla su na sa a cikin firiza su yi ƙanƙara. Kullum zan yi amfani da ita sai na cire, kuma idan ya dawo na rinƙa rabon kaya iri-iri, don Allah ya yi shi mai alkhairi da wadatar zuci. Wani bin sai mun je gida baba ko inna amarya su gaya mana ya zo ya yi alkhairi iri kaza da kaza. Idan kaya ya kawo ya rinƙa cewa ba za a kai wa wane da wane ba, ko maƙota idan mun ƙanƙame su Mariya ya za mu yi da su. Sai in ta rabo har inna ta Mariya da ta yi nesa da ni, ban manta irin alkhairinta ba. Nakan sa almajiri na Sani saboda ya san gidanta, sai nake yawaita yi mata aiki. Idan na bushi iska zan yi mata soyayyiyar miya, na soya mata kifi ko nama daban, na haɗa da su madara da ƙwai na aika mata da su. Ita ma ɗin har wa yau matsayin ‘ya ta ɗauke ni ta halak. Duk wani matsayi da uwa za ta taka kan ‘ya'yanta tsaye take a kanmu ni da Rabi, sai dai fatan Ubangiji ya mata takwici da aljanna. ‘Yan uwansa da danginsa da uwarsa gwargwado muna da fahimta, don bana taɓa ƙyashin yi masu komai, ko da yana gari ko baya gari. To ba ma sai ya ji ba, sai kawai na aiwatar. Idan kuma ya fi ƙarfina nakan yi gaggawar gaya masa da ya iso gari. Mahaifiyarsa na mutunta ni sosai kamar yadda ni ma nake bakin iyakwata a kanta. Sai dai ba duk lokaci ba ne yake zama nasara. Yayarsa babba uwa ne, jininmu bai haɗu da ita ba sam, ba ta sona ko kaɗan. A cewarta ta yi burin a ce budurwa dal ya aura ba wai ragowar wani ba, musamman da yake taso aura masa wata 'yar ɓangaren mijinta. Shi kuma ya ce tarbiyyar ta bata gamsar da shi ba, wanda za ta iya zama abokiyar rayuwarsa. Sa'insar da aka yi ta yi da ɓacin rai, shi kuma neman kuɗi sun hana mishi tsayuwa da mai da hankali kan neman matar da yake so ya aura. Shi yasa ake ta yi masa kwashe-kwashe. Kuma duk wacce aka kawo sai ya nazarce ta sosai, sai ya ƙirƙiro abu ya liƙa mata don dai kawai ya zame. To daga ƙarshe ne babansa ya bashi shawara ya neme ni, ko da ya gaya wa babana da maganar cayayi ya je can ya neme ni, idan har mun sasanta shi kenan. Shi ba zai ƙara tursasa wani ya yi auren da baya so ba, tunda bai ga alfanun hakan ba. Musamman da yake a kaina rayuka da yawa sun ɓaci, kuma shi Alhaji Ilyasin ya san hakan. To komai dai rabo ne, sai ga shi babu wani kai kawo, abin ya ƙullu. Wanda dukkan su rayukansu sun yi sanyi, sun ji daɗi sosai. Wannan ya saka babana ya saki bakin aljihu, ni ma ya min hidima sosai wacce ban same ta a auren Malam Sadi ba. Ni da ma aka kai a lokacin daga ni sai katifa, labulaye da 'yan kwanuka da tukane, wai a ga kamun ludayina sai a cika min ɗaki da kaya. Kai, kada Allah ya kawo abin da ba zai wuce ba. To abin da ya faru shine sai yanayin samu na Mustapha ya ragu. Abu na farko da muka fara fuskanta shine.
Babbar tirelar da suka cika da kaya sai ta yi haɗari kuma sai ta kama da wuta ta ƙone ƙurmus. Kuɗaɗe ne masu yawa aka zuba, lamarin ya girgiza Mustapha sosai, sai dai da yake yana da jarumta da ƙarfin tawakkali. Sai haka ya zama kamar bai shafe shi ba, amma dai ya shafi kowace hidima tamu. Sai ya zamana sai ana takawa. Daɗi idan ya sauka sai ya ta zuwa. Haka ma idan musiba ta ƙaddaro za ta same ka, sai ya zamana tamkar an cinna wa dukkan ƙofofin samun ka wuta. An saka musu ɗan makulli an kulle. Maimakon a da komai da ya taɓa yana samun nasibi, sai ya kasance ana samun akasin haka. Matakin farko a taɓarɓarewar 'yan motar da muke hawa sai da muka kwaɗa ta a kasuwa muka saida. Muka daɗa tallafawa wajen jari, ita ma wayan 'yan filaye da ya sissiya nan da can aka dinga kaɗarwa da su ɗaya bayan ɗaya ana aikawa. Tamkar an aika su lahira inda ba a dawowa. Nan da nan kafin wani lokaci yawancin abubuwa suka fara gagarar mu, wanda yake hutawa a ƙarƙashin mu ya ji ɗib. Mu ma ta kanmu muke. Wai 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 wai, ina wuta, yaya uwa na ta saka ni. Har gida ta wanko ƙafarta ta ci min mutunci, yana gida ta ce, to ga dai shi nan ka gani ko waɗanda ka raina wa tarbiyyar da su ƙila da rintsa ido ka aure su ƙila da baka ga irin wannan halin ba. Da kuɗinka ka auro wa kanka mai baƙar ƙafa mai ƙashin tsiya. Da ɗaya da biyu sai da komai naka ya ƙare, wata rana ma sai ka rasa rigar sawa. Sai dai a baka kwanci, ko banza mu ai muna da dogon tsinkaye. Ya ce wannan ba tsinkaye ba ne, rashin hankali ne da tawakkali. Ko na aure ta ko ban aure ta ba, wannan yana ɗaya daga cikin ƙaddarata wacce ba zan taɓa iya guje mata ba. Fata na Allah ya mayar min da alkhairi ya bani ikon cin wannan jarabawar. Ta zumburi baki ta yi har ta gaji ta tafi, ban iya ɗaga kaina tanka mata ba. Ni matawa ta ishe ni, abubuwa da yawa sun wa kaina yawa, saboda ni da kaina wani lokacin nakan zauna ne ta tunani har na zargi kan nawa, ko ni ɗin ce na zama sila. Auren da bai ko cika shekara ba ya tafi da wannan gagarumin sauyi. To amma idan na tuna Allah sai nakan yi gaggawar tuba gare shi. Sai na amince hukuncinsa ne, kuma hukuncinsa akwai hikimomi wanda shi kaɗai ya sani cikin iliminsa. Ba a fushi da yin Allah, kyakkyawa ko mummuna. Ana cikin wannan sai ga kuma ciki ya samu. Daga ni har Mustapha mun yi farin ciki. Mun kuma gode wa Allah mabuwayi, sai dai kuma cikin ya zo min da laulayi mai zafin gaske ga wani irin kwaɗayi tamkar na ci babu. Mustapha na iyakacin ƙoƙarinsa wurin samar min da abin da nake kwaɗayi. Gashi na fi son na ci kayan maƙwalashe da tatacciyar madara. To ga kuma yadda halin rayuwa ya juya, tunda a wannan lokacin ya kai zuwa Legas ma ya fi ƙarfinsa, sai dai a nan Kano da yake faɗi tashi. Gaskiya rayuwa ta yi mana juyin guduma, talauci babu daɗi, musamman irin namiji. Iyali kan shiga wani hali da sai Allah kawai. Abin da yake burge ni da shi tawakkali da jajircewa wurin miƙa lamari ga Allah wanda shi ne ya saukar da wannan muƙaddarin. Kuma ni da shi baya nuna min wani damuwa kamar dai yadda 'yan uwansa ke ganin ni ce sila. Yana tarairaya ta da bani kulawa, idan ma wani abin ne nake so bai min ba. Zaunar da ni yake cikin daɗin rai da kyawawan kalamai. Ya ta bani haƙuri da kwatanta min komai lokaci ne. Idan an yi haƙuri sai a riski alkhairi a gaba. Don haka bana damuwa, kuma ni ma kullum addu'ata da fafutukata na gana suturta mu, na rufa mana asiri. Duk halin da yake ciki babana ya sani. Wannan yasa lokaci-lokaci yana zuwa duba ni, ya min ihsani na kuɗi da kuma kayan abinci. Idan ma dai bai zo ba, aikensa na kan hanya, don dai a samu natsuwa da kwanciyar hankali na zaman aure. Duk abin da yake bani ina iyakacin ƙoƙari na wurin yin amfani da su wajen hidimomin da ya dace. Domin ko na nuna wa Mustapha baya karɓa, sai ya ce na ajiye za a yi amfani da su. Tunda ba baki nake ba, kya yi amfani da su. Baya taɓa saka ido balle zuciyarsa ta mutu ya saka buri akan ɗan tallafin da muke samu. Kullum shi dai fafutukarsa na neman kai ne da fatan ƙulluwar harka. Amma kullum tamkar ana saka gatari ana masa saran baya ne. Lamari fa ya yi zafi, ya rasa komai nasa illa ɗan gidan da muke ciki, da shi kaɗai muka tsira. Shi ma wani dare bayan hankula sun kwanta, gari ya yi shiru, ina kwance, na rintsa ido ina cikin wani hali. Wata irin azababbiyar yunwa nake ji, Babu kuma abin da nake burin ci illa na ci irin kazar nan ta gashi ta bakin titi. In riƙa dangwala ta da yaji. Idan na samu wannan zan matuƙar jin daɗi, musamman na kora da tatacciyar madara. Da zan yi bacci ne mai daɗi, to na san da kamar wuya. Idan na furta ma Mustapha ma zan masa butulci ne, tunda ɗaga hankalinsa zai yi. Tunda baya da halin da zai samar min, shi yasa na rintsa idona tamau ina ta sauraron suyar da ƙirjina yake min. Shi kuma ya nisa ya ce, "Mariya, wai da wata shawara na kawo." Na buɗe ido ina kallon sa. Wai da na sai da wannan gidan na samo mana ko da ƙarami ne mu zauna a ciki. Kafin Allah ya hore mana komai ya daidaita, sai mutum yi wanda yake so. Na ji wata irin faɗuwar gaba ne, saurin yunƙurawa na tashi na ci, "Haba Mustapha. Wannan wace irin shawara ce? Gaskiya hakan ba za ta yiwu ba. Ai abubuwan sai su yawa. Abu nawa ka saida suka tafi suka bi rariya ba tare da an samu biyan buƙata ba. Shine za ka yi maganar gida? Shi gida da ka gan shi sutura ce babba, kuma yalwarsa tana hana ƙuntatar zuciya. Ka yi haƙuri ka gane kana cikin wani hali ne na jarabawa. Ko ka saida shi, inda ragowar suka bi, wannan ma can zai tafi. Ka yi haƙuri ka bari mu tsira da imaninmu da wannan. Idan an same shi an yi babban arziki, muƙaddari shi haƙuri ake da shi." Ya ce, "To, baba ma da na shawarce shi abin da ya ce kenan." Gwaggo da ta ji baki ga irin ƙasƙancin da ta yi min ba. Tamkar ba ni ba, rufe ido te tana ta yi min maganganu marasa daɗi. Kwana biyu na fara gane huɗubobin yaya uwani sun fara shigarta. Bana jin daɗin ta kamar da. Ni kuma abin da na yarda da shi, al'amuran rayuwar ɗan adam juyawarsa a hannun Allah take. Don shi ya isa, ya kuma wuce isar mai isa da zai iya sarrafa isa. Idan bayan shi akwai wanda ya isa ya min haka, ko da duniya za ta taru. A sanye na ce, a babu, to sai addu'a da haƙuri kawai, wata rana sai labari, wata ran ɗin ma mai ba da labarin babu. Lokacin da na ji saukar numfashinsa, a lokacin na ƙara yin juyi saboda dogon nazarin da na shiga tun bayan ƙara hirarmu. Mustapha na da haƙuri, ya kuma yi jarumta da tawakkali. Amma ni ma fa ina yin wasu zarge-zarge, anya ko bani da alaƙa da koma bayan da Mustapha da gaske ya samu. Ina jin wani tsoro, tsoro mai girma. Na sani da ƙyar ne yadda muka rabu da Malam Sadi dutse a hannun riga ba tare da ya samu abin da yake so ba daga gare ni, ga kuma irin artabin da suka sha shi da Baba Bello. An ce sun yi rigima sosai, Baba Bello kusan dukan sayi. Kuma ya ce sai ya yi prison ko da bayan ya ba da takardar ne. Don haka rabuwar da aka yi da shi ba ta daɗi ba ce. Don da ca ya yi aure shi yanzu ya fara. A ofis ɗin 'yan sanda suka ƙarasa kes ɗin. Wani ya rubuta takardar dole ya ba da bisa tsayuwar tsayin dakan Baba Bello. Dan Baba baya iya cewa komai. Abin da ya ce shine duk hukuncin da ake karɓa a wurin Baba Bello to a zartar da shi. Tabbas asiri gaskiya ne kan yadda Baba yake tsayawa kan lamurra, amma sai gashi Malam Sadi sai yadda aka juya shi. Da wannan aure ya rabu ba mu sani ba, muna halin rashin da muka yi babba. Sai daga baya ne matan Baba Bello suke gaya min. Sai ma daga baya har ma na daɗe da auren Mustapha. To komai na iya faruwa, Allah abin tsoro, mutum ma ana shakkarsa. Da wannan tunane-tunanen ne bacci. Da safe bayan na yi wanka, na roƙe shi za ni gurin Rabi, tare da shi ma muka fito. Sai da ya ga na shiga gidan shi kuma ya ƙara gaba fafutuka, tunda ba zai yiwu ba zaman haka nan. Muna hira da ‘yar uwata nake faɗa mata damuwata, ita ma ta shiru tana zargi, ta ce, "Kin ga, bari rana ta yi sanyi sai mu samu inna da zancen, idan ya so addu'o'i ne ai ta yi a samu afuwar abin, amma wannan bala'in ai ya